Difa, inda hukumomin kiwon lafiya na ƙasar nan suka buɗe wata cibiyar kulawa da marasa lafiya masu fama da ciwon ƙoda. Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya ne, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya jagoranci bikin buɗe wannan cibiya yayin ziyarar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya kai a cikin jihar. Mu sake tuntuɓar wakilin mu Abdurrahman Bukari domin ƙarin bayani.
Ita dai wannan cibiyar da ake kira Centre de Dialyse, wadda za ta kula da duk wasu marasa lafiyar koda da Alhaji Musa Ado Dahil ya gina tare da sayan duk wasu kayayyakin aiki da ya kamata ta tanada, tuni dai ta fara aiki. Wannan kuma kamar yadda ministan da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a, Colonel Garba Hakimi, ya gani a lokacin da ya kai wani rangadi.
Akwai wani bawan Allah mai kishin ƙasar shi da ya ƙera wani gida da inda ake kula da jini, kamar jini da ya zamanto yana da dauɗa, kamar mutanen da adda matsala ta gilbi, ana iya a wanke jininsu a wannan wurin. Ya sa kuɗi masu dumbin yawa da an ka ƙera gidan, kuma ya kawo mashin mashin, ya kawo kayan aiki da ya zamanto yanzu kamar yadda kuka gani an fara aiki kamar yadda ya kamata. Kenan mutanen da ya zamanto suna da matsalar wannan ciwon gilbi, to bai kai sai sun tai Damagaram ba, bai kai sai sun tai Yamai ba don su samu magani. A nan Difa, nan cikin wannan hospital ana yi musu magani. Sai mu ce alhamdulillah, wannan bawan Allah da ya kawo nashi gudunmuwa, ya ƙera wannan gidan, kuma ya kawo kayan aiki, ya sa 'yan uwan shi suna nan suna aiki da shi. Abin da kawai za mu ce, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya sa wasu da sun ka gani kuma da sun ka ji irin wannan aikin da wannan bawan Allah ya yi, to su ma masu hannu da shuni su ma su yi irin haka nan. Inda ana yin haka nan, da ƙasar mu ta ci gaba sosai. Amma yanzu mutane sun gane da sai an sa hannu cikin juna don saboda ƙasar mu ta ci gaba. Kan kowa ya gane yanzu. To alhamdulillah, sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a, gurin da an ka sama gaba ya zamanto an same shi.
Colonel Major Garba Hakimi ya yi amfani da wannan damar ne domin bayyana irin ayyukan da gwamnati ke sa ran aiwatarwa a nan cikin jihar Diffa domin kyautata ƙoshin lafiyar jama'a, a musamman ma kafa sabon scanner a nan babban asibitin garin Difa, gina babban hospital a garin N'Gourti da kuma gina cibiyar da ke kula da harkokin kiwon lafiya a nan cikin jihar Diffa.